Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da wannan lokaci. Sunana dai Yusuf Saraki Madigawa. Ni ne mamallakin shirin nan na Makarantar So, wanda muke kawo muku shi a tashar Madigawa TV. To masu kallo, wata dama ce ta zo gare ku. Za ku iya ba mu tallan hajarku, walau shaguna ko kuma wasu kayayyaki da kuke ganin cewa za ku tallata a cikin wannan shiri mai albarka, ta yanda za ku samu damar isar da saƙon kayanku ga masu buƙatarsu a duk inda suke a faɗin duniya ta cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. Ga wanda suke buƙatar za su ba da tallansu a cikin wannan shiri na Makarantar So daga tashar Madigawa TV, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan wannan akwatin bidiyo. Don haka ba ma raina talla cewa ƙarami ko babba, duk wanda yake da buƙatar ya ba da tallansa zai iya tuntuɓar mu ko ta kiran waya ko kuma ta saƙon WhatsApp. Don haka dama a gare ku, ku ba mu tallanku mu saka muku shi a cikin wannan shiri mai albarka a cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. To mun gode sosai da sosai ta yanda kuke kallon wannan shiri, kuma muna ganin saƙonninku ta hanyar Gmail da kuma irin saƙonnin da kuke ajiye mana a ƙasan bidiyoyin da kuke kalla, ganin cewa wannan shiri yana burge ku. Don haka mu ma muna farin ciki sosai, muna godiya, kuma a kullum da ku muke rawa kuma da bazarku muke rawa. Daga ƙarshe nake so in ƙara cewa wannan dama fa tana nan ga duk wanda yake buƙatar a tallata masa hajarsa. Yusuf Saraki Madigawa nake cewa sai mun ga kiran ku kuma sai mun ji saƙonninku. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata? Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki?
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika ina mutanen da ke fama da cutar typhoid?
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albishirinku, ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 08035879948.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku. Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka, masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta.
Waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗai ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwar Kurmi cikin ƙwaryar birnin jihar Kano a layin Larabar Kanawa kusa da ofishin kasuwar, ko kuma ku tuntuɓe su ta lambar waya 081 083 764 18 ko kuma 080 27 0 0 0 3 4 0, ko kuma a adireshinsu na yanar gizo-gizo wato hmsanka@gmail.com. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da wannan lokaci. Sunana dai Yusuf Saraki Madigawa. Ni ne mamallakin shirin nan na Makarantar So wanda muke kawo muku shi a tashar Madigawa TV. To masu kallo, wata dama ce ta zo gare ku. Za ku iya ba mu tallan hajar ku, walau shaguna ko kuma wasu kayayyaki da kuke ganin cewa za ku tallata a cikin wannan shiri mai albarka, ta yanda za ku samu damar isar da saƙon kayanku ga masu buƙatarsu a duk inda suke a faɗin duniya ta cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. Ga wanda suke buƙatar za su ba da tallansu a cikin wannan shiri na Makarantar So daga tashar Madigawa TV, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan wannan akwatin bidiyo. Don haka ba ma raina talla cewa ƙarami ko babba, duk wanda yake da buƙatar ya ba da tallansa zai iya tuntuɓar mu ko ta kiran waya ko kuma ta saƙon WhatsApp. Don haka dama a gare ku, ku ba mu tallanku mu saka muku shi a cikin wannan shiri mai albarka a cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. To mun gode sosai da sosai ta yanda kuke kallon wannan shiri, kuma muna ganin saƙonninku ta hanyar Gmail da kuma irin saƙonnin da kuke ajiye mana a ƙasan bidiyoyin da kuke kalla, ganin cewa wannan shiri yana burge ku. Don haka mu ma muna farin ciki sosai, muna godiya kuma a kullum da ku muke rawa kuma da bazar ku muke rawa. Daga ƙarshe nake so in ƙara cewa wannan dama fa tana nan ga duk wanda yake buƙatar a tallata masa hajarsa. Yusuf Saraki Madigawa nake cewa sai mun ga kiran ku kuma sai mun ji saƙonninku. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata? Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki?
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika ina mutanen da ke fama da cutar typhoid?
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albishirinku, ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi.
Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 08035879948.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku.
Ta ga sako mai ya ce garkuwar dutse da shi da shagon yalo ɗan su ya sa musu ₦5,000 in za su yi janwai. To dan Fulani ma kuma ce shi ma ya ƙara ₦5,000, 10,000. To yawa, ni da ina riga na gama aiki na. Ka san ni na riga na buga hatimi na, ba tafiya da rago rago ko ma ba da sai da kai ba ni ba da aranka. La ilaha illallah. Ga dan wannan an taka ya halmuri mamuriza da Allah mamuriza, subhanallahi, wallahi mamuriza shagon Jafaru mamuriza, la ilaha illallah. Ya shiga shagon Jafaru biyu ya halmuri mamuriza, subhanallahi. Ga dan wannan shagon Jafaru, amma fa na ga shagon Jafaru ya tura duwawu baya baya ko ruga ya guje. La ilaha illallah. Ya shiga shagon Jafaru, subhanallahi, mota ba ta kai shagon Jafaru. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallahi, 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 subhanallahi. Subhanallahi. An taka.
Ayi ayi.
Sabiyu kana ya ce a gaya maka.
Eh, a nome.
Daga sama har ƙasa.
A nan ne.
Wallahi garkuwar kudawa.
A nan ne.
Wallahi garkuwar dutse in dai ka buge. Suka ce idan Allah ya yarda za su yi maka gagarumin ajo ji Sabiyu kana ranar Asabar wanda za su tara mana kuɗi, amma suka dogo kwance. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Suka ce da shi wazirin kudawa ya ce ga sako ɗan dubu-dubunsa inda ka shiga dogon jallu, ya ce wallahi ajo ranar Asabar daga sama har ƙasa kuɗi ya sauka.
Shi kenan.
Subhanallahi. Bayan sanar ma.
Allah tsare.
Bayan sanar ranar Asabar idan Allah ya kai mu akwai gagarumin biki wallahi na garkuwar dutse ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Duk wanda kuda da yake ƙasar waje, da yake gida, da yake Abuja, da yake Port Harcourt, da yake Wari, da yake ina, akwai adon garkuwar dutse, in ji garkuwar kudawa, wazirin kudawa. La ilaha illallah.
Kai ni har yanzu ba ku biya ni ba.
Baba da boyi za a ba ka babbar riga. Wanda aka yi hanya gaishe ka na gagan tsare mai dambe hura-hura na garban taka lafiya mutanen Kamba ya wuri. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Birnin Kebbi, la ilaha illallah. Shagon agan tsare wallahi zai gaba na kushi. Subhanallahi, na gan tsare mai dambe abu Alaska ya zuba ido yana kallo, wace so nake sata na gan tsare in gabas da shi. La ilaha kai shi maka. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Na tsare, na ga tsare mai dambe ya ce wallahi shi kuma ya gudu, wallahi da ya gudu ma ya faɗi. Subhanallahi. Ya shiga da garban taka lafiya. Allah ya sani birni Kebbi ga na ga tsare ya taka ya sa kari ga na ga tsare ya gaza. Wallahi Alhaji abu da fa Alhaji Adamu kamar ne wanda yake Lagos, ga gwanin kalan ya taka, na ga tsare ya taka Alhaji Adamu. La ilaha illallah. Alhaji Adamu da zabar ne wallahi na birnin Lagos Alaba, wallahi ga gwanin kalan na ga tsare kuma uban da kai ya tsaya mana, ya tsaya. Musa, Musa, inda ka buge shi a kan buhu dan ba ta isa ka shirya ku daura hannunku. Wallahi da kai da baban uwa, baban uwa, ka daura hannunka dan hannun ba ta isa ka cika. La ilaha illallah, mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Subhanallahi.
Ya ce ba na bisa a rufe kuma a shirye yake, in ka zo ma ya da shi a shirye. Wallahi Alhaji Adamu Zabarwe, subhanallahi, Alhaji Adamu Zabarwe Lagos, wallahi ga shi nan ya taka. Eh, kace ashe gobe Usman Sale za ka ga gwanin ka zai taka maza mazauna Saudiya. Alhaji Usman Sale Neja. Na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare mai dambe wannan kan zai baka matsala. Wallahi wannan kan mutu zai baka matsala. La ilaha illallah. Ga sa ka dan musu fara huɗu ba hanya, ba hanya, fara huɗu ya wannan kai, fara huɗu ba hanya, fara huɗu ba hanya. Na ka ba shi nan, la ilaha illallah. To jama'a ya ce akwai sako. Dan alin ba ta isarka. Ya ce wai ba zai ai wa dan alin kusa uku ba zai ba shi dan ba. To ya kamata wanda ya kisa bin je ne ubansa. Ban gane ba. Babu shagon yan sanda wai ya ma kisa biyu. To ai jami'a ce can rabawa ake. Dan Ali ya ce ai rabawa ake a can. Ya ce rabawa ake yi yanzu, ya ce ai yanzu yana ina. Allah ya kawo mu inda ba a rabawa. Ya ce can an buga dogon Alaska. Dogon Alaska shi yake munafunci yana rubuta yana rabawa da wuri. Yana girma. La ilaha illallah. Wallahi baba, eh, a kira dan alin ba ta isar ka mu gani ya zo ya jinjina baba. A dan gida na kai ka kanan bayi na Garba. Ga na ko ne ba wannan nan ba ko na kasa hanya. Shanko ka ga da ya. Haya. Dodo na mai salatin naira goga sannu da yaƙin hannu. Mai da kaya kwanta. Kalisu guda guda na ba ta isarka, duk sai ka ci uba. Mai talatin na Sannu kai. Ba ba ba. Akwai za mu gama. Kai baka buge ba, kuma ba a buge ka ba. La ilaha illallah. Shagon Bahagon Musa ya sha wuya ya koma baya. Uban nan kai. Na ga tsare tura wancan injiri, wancan ma ya tafi injiri, wancan ma ya tafi injiri.
Wani yaro ko ba ka faɗa mai bu. Ba ma za ka barka da ƙoƙari goga. Allah ka ba wani sarki. Goga ina mana da ka ba
To a dawo lafiya. To shagon Bahagon 'yan sanda ka gyara a shagon Audu na Tunga a dambe na gaba ku ya kamata ku nausa. Ko ɗan Ali ne? Kai! La ilaha illallah. Wai!
Magana ga dabban nan tsakanin ɗan gurma da shagon Bahago Musa. Kai na Musa, kai na Musa Bahago, kar ya kwana, kar ya kwana a jami'a, kar ya kwana, kar ya kwana, wura uban na kai, kar ya kwana, kar ya kwana, kar ya kwana. Shago ya dangare, shago ya dangare, dangare shi, shago ya dangare, shago ya dangare, hura uban na kai, gaishe ka na dangare, gaishe ka na dangare gurbada, hura uban na kai, hura uban na kai, an rufe, an rufe, an rufe, hura uban na kai, Musa ruwa.
Shikenan. Shikenan.
Ni na zo aje 50,000 ajiye ki na murna.
Wallahi.
Na zo ajo naira 50,000. La ilaha illallah. Gaishe shagon Bahago Musa. Mai tsoron ya faɗi ba shi fahimta. Gaishe ka na dangare. Gaishe ka na dangare. Kura uban da kai. Gaishe ka na dangare. Kura uban da kai. Gaishe ka na dangare. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Madawaki na Ebola.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jami'a iyaka boko. La ilaha illallah. Kano iyaka dambe. Gaishe. Kai yawa nan ba ta isan ka na ka ga ko shi. Me ya faru ne? Subhanallahi. Me ya faru ne? Me ya faru ne? Dawo mu gani. Dawo mu gani.
Dogo ɗan bare bari. Ai. To ga inda ya kwanta da na kallon ka. Maganin maki gudu ba ka.
Ka ba da fuska. Na ga ban ga ka motsa ba Umar, sai yan dariya kake da kai da haƙi. Ta haura sa ni na kura uban na kyakkyawa. La ilaha illallah kuma gurma ne. Ga yake shi ango amma ba labari. Ko kin faɗi ne?
Ta shagon yalo ɗan suru ka samu dan bugu.
Eh?
Shagon duci.
Na gaya miki ta ce na gaya ma madaki ɗan liti ya fi ka farin jini.
Ta.
A wannan kan da garki kike yi ba wani wancin gaya ma daci. Wannan fadanci ne.
Ba
Na na mutum da ni da madaki. Don Allah ka ga waya nesa.
Wallahi ka fi shi kwashewa.
kura ba tana mutu take yawo.
Wannan kai.
Kai ka san me fa?
Kura uban na kai ba ta ga tuba da kai. La ilaha illallah. Subhanallah.
Kake yawo ranar da dala ta yawo ya aka yi lissafin ya aka yi gaya mun.
A wannan kuma yake da can munafiki. Munafiki ta kunce mun, ta daura mun zani a kasuwa, kana so in kunce mata munafiki. Ba za ku kunce ba. Subhanallahi. A ya da Allah.
Ta isar ga shagon 'yan sanda.
Masu gonar duci na wata warkai Allah ma da To.
Yala. Ai, kwai uba.
Tunga.
Da manyan gobe.
Kayan mage.
Muhammad Sani.
Kai gema.
Muhammad Sani. Kuka ba da kuɗi ₦2,000 a baka bana shi ma ya ba da 2,000 ya ce a baka duka ba ka musu na gula da 500. Yawa ta dogon dage, la ilaha illallah, dogon sharif shi kadai ya rage a kudu dan ban mai girma gwamnan jihar Kano da Allah da annabi. Wallahi ga IBB ya zo kuma ga shi ka sha da bara da Allah. Dogon dage ya ce kai wa Allah, kai wa annabi, karka dafa ƙasa. Ita IBB ya ce da Allah karka dafa ƙasa. Subhanallahi, ka damban nan an taka dan daba yaƙin da ya ci wallahi autan kudawa ba zai bar, wallahi ba zai bar, wallahi dogon dage ba. Gashe ka da Zariya Zazzau, gashe ka da Zariya Zazzau. Subhanallahi, la ilaha illallah. Gashe ka dogon dage mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi, la ilaha illallah. Wallahi ka dan wannan tsakanin dogon dage ko kude wallahi da dan gaba ta musu ga local government fage fage local government, fage fage local government. Dan gaba na gudu, subhanallahi, dan gaba na gudu, wallahi dan gaba na gudu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan gaba na gudu, la ilaha illallah, dan gaba na gudu. Subhanallah, kuma an ce gudu na biyu. Subhanallah.
Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika, ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata? Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki?
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika, ina mutanen da ke fama da cutar typhoid?
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albishirinku, ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika, kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 08035879948.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku.
Ya dawo, la ilaha illallah, ya dawo, la ilaha illallah, ya dawo, la ilaha illallah. Subhan sun hana shigowa da makamai. Gaishe ka kula kula na garban taka lafiya. Jama'a ya yi tagumi.
Allah ya ce na raba ka da yau. Ya ce sannu sannu ba ta hana zuwa. Subhanallahi, Minister of Defense. Subhanallahi, gaishe ka garkuwa ya hayya. Gaishe ka da ya hayya ƙarfe. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Gaishe ka da ya hayya ƙarfe. Mai tsoron ya fara bashi gwaninta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Wala hawla wala quwwata. Gaishe ka mali ƙarfe. Baba mali garkuwa, mali shagon garkuwa. Wallahi ya shi. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yana zina ai.
Gasar kabur
Kuɗi ya kaba ni ɗan Zamfara.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Gaya ma baby ya mata a nan Jos.
Dan Fulani ya ce Wala haula wala quwwata.
Damben nan tsakanin
Kai sai ka garkuwar dutse. Kai ya fata faru ta wasa.
garkuwan gidan Dutse tare da Shagon Bahagon 'yan sanda.
Ya fata faru. Na da Allah garkuwar dutse.
Oga Nura Kanawan Dabo.
Bahago garkuwan gidan Dutse tare da Bahagon Shagon Bahagon 'yan sanda.
Wallahi gare ka bai sarkin fawa duniya Jigawa, Jigawa State. Subhanallahi. Ya fata faru.
Kai.
Za fata faru da gwamnati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tura over 50,000. Hafsa yi.
In ji wasu da ya ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Ummi.
Ya ce subhanallahi la ilaha illa subhanallahi.
Arewa Ummi.
Wallahi ƙarfe da dariya, ƙarfe na dariya. Gaishe ƙarfe. Subhanallahi wannan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Iye. Abin ya koma.
Ah, za ta faru, za ta faru.
Ba ko kuwa.
Yaro bai san wurin gudu ba.
Wallahi.
Dan da girman Allah rafa ta yaro bai san wurin gudu ba. Gaishe ka nasara, nasara ka iya ka huta. La ilaha illallah. Nasara ka iya ka huta. Subhanallahi.
Sake jikin ka dan uban kai.
Gaishe ka garkuwa dutse. La ilaha illa mura uban da kai. Subhanallahi. La ilaha ta tsari ba ruwa na tawa. Ce ni ba ruwa na.
Ana abu ko ba ka lahiya.
Kuka saka kun ji tawa. Subhanallahi. La ilaha illallah. Bai bulala. Ai Ramadan ya gudu ma sa kayansa. Ina ga Ramadan tsoro yake ji.
Ina rabe na Ebola mai ƙarfi.
Tsoro yake ji. Kullum sai ya daura
Madawaki.
Mai bulala.
Ka da kiɗan na Ebola mai ƙarfi.
Mai bulala shi ma sa kayansa. To walwala. Walwala.
Kai.
Walwala ce shi ma zai ba da 50,000. In aka shi sarka mai bulala yana kawai ya shi kuɗe.
Ɗari. Ɗari kenan. Ɗari kenan.
La ilaha La ilaha illallah.
Ɗari kenan. Ɗari kenan.
La ilaha illallah.
Ɗari kenan. Kura ba.
Kai.
Dan Zamfara.
Musa sha ruwa dawo. Gida sai ya kai. Na rantsa da Allah wa hakatu wa luratu. Subhanallahi. Yaƙi ya ci kaddara yau.
Oko.
Subhanallahi. Dan da Musa ya dafa. La ilaha illallah. Ba komai dan da Musa. Kar ka damu.
Lalle.
Mai kisa makashin maza maza ka kashi ne.
Wannan haka.
Amma na ga shagon bahagon yan sanda dan bura uba. Na ga ya ga gura gura, na ga ya takumi. Me ya faru ne?
Shi kenan.
La ilaha illallah. Idan ba ka iya koma fulato dan wannan kai. Sakirin samun ka. Ko yara ban ce ba kuma ka ɗauko shi ba. Ban ce ka ɗauko, amma ni na ga yadda abinci jiya na ga yadda gengedi ba walwala. Subhanallah. La ilaha illallah. Gaishe ka ga damban nan wani iri. Ga Ramadan Garba Ramadan. Subhanallah. Sa'adin kiwon nama. Jikan hajiya kura. Subhanallah. Gura gura na gaban taka lafiya. Karfe ƙarfe har ya shirya. Gura uban nan kai. La ilaha illallah. Wai ƙarfe da kai karo. Na ga ka shirya. Subhanallah. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Subhanallah. Gaishe ka ƙarfe. Gaishe ka ƙarfe. Wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ga dabban nan tsakanin Ramadan Garba Ramadan da shida. Subhanallahi. Da Allah wuri ta kare kawai. Sakari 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 wuri. Subhanallahi. Wala hawla wala quwwata. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. An samu wa boy. Musa sha ruwa a dawo ta.
Na ga kuma idan zai magana sai ya rufe baki, ba su da ya faru ba.
Ga damben nan an dawo turmi na biyu tsakanin Wurkilili daga ɓangaren kudu.
La ilaha illallah wurgini ya kusa kai wuri uban da ka kusa aiki wurgini ka kusa aiki wuri uban nan kai gashi ka wurgini.
Wurkilili shi ya kawo duka, ya kawo Ramadan duka. Wurkilili Ramadan ya danna shi.
La ilaha illallah, sai an daure wurgini yaƙi, sai an daure. African Warrior 2023. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ka wuri uban nan kai wala hawla wala quwwata. Hankalin da baka su biyari da wani dan Allah wurgini. Ramadan wallahi ba zai iya ba, Ramadan ba zai iya wannan amayyar saboda kula uban nan kai a fadan mu ya rikice. Subhanallahi, la ilaha illallah, yawa sai da shi. Subhanallahi, a daga hannu a ba da kisa yawa.